Yanzu ni ina idan zan miki cikakken bayani akan tsabar tsagwaron zungurutun tantagaryar ƙaunar da nake miki. Wallahi ba za ki taɓa ɗaukar wani namiji a matsayin ya iya soyayya ba. Ke kin suru uwa ki.
Na ce ban gane masoyina ba.
Ye?
Na ce ban gane masoyina ba.
Ye?
Na ce ban gane masoyina ba.
Yawa shine ya kamata inda masoyi yake a doron duniya a gane shi. Yanzu ni ina idan zan miki cikakken bayani akan tsabar tsagwaron zungurutun tantagaryar ƙaunar da nake miki. Wallahi ba za ki taɓa ɗaukar wani namiji a matsayin ya iya soyayya ba.
Shi isa ai na san.
Soyayya, bari ki jin baki labari. Za ki ji ana cewa soyayya. Asalin sunan soyayya, ta inda aka samo soyayya. Ai ba soyayya ba ne, soyayya. A lokacin ina son wata baturiya da wata balarabiya su shida. Baturiyar ita kaɗai, su kuma wannan larabawan su uku. To duk lokacin da zan zo wajen su sai na soyo gyaɗa soyayya. Sai na taho da ita. To wannan gyaɗa da nake kawowa shine abin ya shiga ransu. Idan na zo sai su rinka cewa ina soyayya. To daga nan kuma shikenan da aka ga Malam Daushe na ƙware a fannin soyayya. Duk wani wanda zai so mace ya kawo mata wani abu sai a rinka cewa sai ya kawo mata soyayyarsa. To daga soyayya shine ake cewa soyayya.
Na sani.
Dan dawo daga nan saboda munafikin yaron nan. A kina ji ko? Abin da nake so ki gane. Soyayyar ki ta soke ni. Tsinken ƙauna bindigar harshashi sanda nake miki ta harbe ni a kafaɗa.
Wayyo Allah.
Kai, wannan baiwar Allah, Allah ya miki albarka.
Wato shi yasa na ji 'yan gari da na fita sai su dinga ke me da baibayin alkhairi.
Eh, ai wai abin da suke nufi soyayya ta da baibaye ki. Shi ne za ki ji ana cewa ta mai da baibayi ce.
I mana.
Dan ubanka wannan ka kamar tsinken tsire?
To baka san ma me ya gaya mun ba.
Dan gidan waye wannan yaron?
Ɗan tage zawon nan ne.
Shi ne ɓarayin takalman nan ko? To bari ka jin gaya maka, mai martaba sarki ya ce a yi kanta a masallaci. Duk wanda zai shiga masallaci ya shiga da takalmansa.
To shi ya
Ai sai mun bar sa a waje za ka sata, ko?
Kana ji?
Eh.
Shi yasa na ce.
To.
Akwai wani tantiri da yake fasa gilas ɗin mota.
Na Gezawa.
Shi fa.
Li ko?
Eh,
Li. Malli. Zai maka uwar samari. Ki rabu da shi. Ki rabu da malli. Idan kana so ka ɗaga kambun hauka, je ka zauna da malli koya ma hauka. Shi da dutse yake yawo.
Zagin ubansa yake.
Yanzu abin da nake so ki gane. Allah shi ƙara lafiya, Allah shi ƙara lafiya. Yayi! Wannan tafin shi ne yake tabbatar miki cewa mai martaba sarki, mai martaba sarkin Maini yana zaune da lafiya da al'ummarsa. Kuma wannan ɗaurin aure da aka yau shi ya tabbatar wa Malam Daushe idan na koma Langeriya jihar Kano, zan gaya musu duk wani basarake ya zauna da al'ummarsa lafiya, sai ya tara mutane irin wannan. Amma ba ka da kyakkyawar alaƙa da jama'arka, sai da rinka kwatancen ka ɗan rawaninka kamar ragamar raƙumi. Wallahi.
To yanzu abin da nake so da kai.
To.
Kaga kanka sa in yi biyu babu. Sai zirga-zirga yake bawan Allah nan. Ɗan kifin nan irin wanda aka kawo mana jiya da daddare.
Wannan kika yi soyayya da wannan, wallahi ba za ki ci kifi ba.
Har da balangu.
Wallahi cikui, wallahi cikui sai dai ki gani a wajen 'yan mata.
Dabino fa ya kawo min ya ce saboda zan zo.
Shikenan.
Su ya maganin naku.
So, ya?
Sori maina ko Maina.
A'a. Ke kin suru uwa ki.